Da Allah da Annabi ka kai amfani da soyayyar da nake maka cutar da ni. Kaga na zauna awa ɗaya kenan bai fito ba. Da Allah da Annabi, wallahi tun mamu na zan je gidan sa Aisha an so saƙo.
Eh, kai kake da ba zan taɓa cutar da ke ba ai. Kin san ina son ki ko? Kuma ke ma kina so na.
Da Allah to ka fanni na wuce, wallahi mamu yanka ni za ta yi.
Kin san ga miki gaskiya, ba kawun nawa da bai da lafiya. Kawai ina so ne in zo mu zauna mu fahimci juna ni da ke.
Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin san ina son ki. Ki natsa mana, ki kwantar da hankalinki, za mu yi magana ne ta fahimta. Sai ina son ki. Ni so nake kawai. Kin gane, mu ɗan yi bacci akan gadon nan, in muka tashi sai kawai mu tafi a baccin awa ɗaya.
Eh?
Mu ɗan yi bacci.
Na wallahi.
Ku kukan me yake kuma? Haba, haba, shaleleta.
Inna lillahi Ni ba na so.
Kin tuna waƙan nan ta soyayya da nake miki? Ba kya son waƙan?
Ni gaban ni na wuce.
Ba kya son waƙan soyayya?
Ba na so. Na Allah da Annabi ka bani na wuce.
Shalele yau kin zama akalar doki na, kin gane? Eh? Shalele yau kin zama akalar doki na. Ɗan kamu da nan.
Inna lillahi, da Allah da Annabi, da Allah da Annabi.
Me ya faru?
Ka bani na wuce.
Me ya faru to ke?
Ka bani na wuce ni kawai, ka bani na wuce.
Kai, amma bai kamata ki min haka ba wallahi. Ina kallon ki kamar kin waye. To, bari in ɗan fasa miki ƙwarajen hannu.
Ba na so.
Bari in share miki zufa. To. Eh?
Wucewa zan.
Eh?
Wucewa zan yi.
Ɗan kamo ta nan, kamo ta nan. Ɗan can.